Jama'a, yau wani abu ne na alfahari, wani abun tarihi ne. Ashe a Nijar yanzu akwai gwamnatin da ke iya rage ma mai kuɗi? Ashe akwai gwamnatin da ke iya rage mai kuɗi a Nijar? Shekaru sun kai na tuwo, shekaru sun kai aru aru tun da muka san miye gwamnati. Duk mulkin duk gwamnatin ta zo, in ta zo ƙoƙari take ta ƙara ma talakan Nijar kuɗin mai. Wato a matsi talaka. A matse talaka, kuɗin ga talakan za su fitowa. Ga talakawan ga ake so a samu kuɗi. A ƙara ma mai kuɗi kowace shekara, duk gwamnatin ta zo sai ta ƙara ma mai kuɗi. Sai ga yau Allah ya kawo wanga sozawan masu ganin cewa mulkin kama karya. To ƙarya kuke wallahi. Ina kira ga 'yan Nijar gaba ɗayan ku. 'Yan Nijar, mu yi tsaye, wanga mulki mulki ne talaka. Kuma wanga kuɗin man da aka rage, wallahi tallahi so mataɓi ne. Kunnuwan Nijar kan na baya. Na faɗa muku, na maimaita, Nijar sai ta kasance insha Allah ta'ala a nan Afirka mu za mu dinga hidda mai muna saida mu duk wani wanda muke iyaka da shi. Wannan so mataɓi ne. Ashe a Nijar ana iya rage kuɗin mai, ba sani ba. Ashe gwamnati tana iya rage kuɗin man saboda talaka ya samu ya mora. Shekaru 60 da wani abu, duk gwamnatin ta zo, abu na farko za ta haru kallo, bari a ƙara kuɗin mai saboda an yi kara an yi icce. Sai ga wannan gwamnatin. Na rantsi da Allah, ya Nijar mu yi tsaye.